Da alama dai juyin mulkin ya riga ya tabbata a jamhuriyar Nijar, kamar yadda muka muku rahoton da suka gabata cewa sojojin Nijar ɗin wato sun mamaye fadar gwamnatin ta Nijar ɗin, inda wato suka mamaye inda shugaba Muhammadu Bazoum yake. Su kuma sojojin da suke gadin wato fadar wato suka hana shiga da fice. Sai dai za a iya cewa tuni an rinjaye su kuma an fi ƙarfin waɗannan sojoji wanda za a iya cewa suke gadin shugaba Muhammadu Bazoum. Domin kuwa ya zuwa yanzu ta tabbata cewa sojojin Nijar ɗin sun yi juyin mulki kuma sun kafa tasu gwamnatin. Ma'ana dai yanzu sun rushe duk wani tsari na mulkin wato su wato farar hula, ma'ana na dimokuraɗiyya da ake a Nijar ɗin. Indai ba ku manta ba, shugaba Muhammad Bazoum ɗin yana fuskantar ƙalubale a cikin kwana biyun nan, musamman ma daidai lokacin da ya fara bijirewa wato ƙasar Faransa, duba da yadda yake neman ƙasar Nijar sai ta mallaki ma'ana kuɗaɗen kanta, da kuma yadda yake ƙirƙire-ƙirƙire kawo wutar lantarki, siminti da dai sauransu. A dai ƙasar ta Nijar za a iya cewa shugaba Muhammad Bazoum da zuwansa ya kawo abubuwa da kuma sauyi masu matuƙar yawa. Za mu tattauna ne dangane da wannan al'amari da ke faruwa yanzu yanzu, wanda za a iya cewa an kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum dai a yanzu haka. Ma'ana dai a ƙasar ta Nijar yanzu tana under control ɗin sojojin Nijar ɗin ne, wanda kuma ana ganin akwai munafurci a cikin wannan lamari, wanda ake zargin wato ƙasar Faransa da hannu a cikin wannan lamari. Duk da yake har yanzu ba a tabbatar da cewa Faransa na da hannu ko ba ta da shi ba. Sai dai mutane na ci gaba da bayyana ra'ayinsu, inda suke kyautata zaton cewa irin wannan al'amari ba zai yiwu ba babu sa hannun Faransa a ciki. To kamar dai yadda kuka sani, a yau ma za mu tattauna ne game da wato abubuwan da suke faruwa a Nijar ɗin yanzu haka. Wato wasu sojoji ne dai ƙalilan da suka fito ma'ana daga gidan talabijin wato na ƙasar, wato suka tabbatar da cewa sun yi juyin mulki. Kuma juyin mulki suna cewa saboda halin da Nijar take ciki, wato na taɓarɓarewar tsaro da kuma tattalin arziki, yasa suka yi wannan juyin mulki. To yanzu dai sanarwar da ake fitowa kenan, kuma abin da suke faɗi yanzu haka ma sashen Hausa na BBC ya tabbatar da wannan labari, da kuma wato gidan talabijin ɗin guda sojoji suka kame, wanda kuma ya kasance mallakin gwamnati ne. Tun dai ɗazu wasu awoyi da suka gabata akwai sojoji wato na ɓangaren masu goyon bayan mulkin farar hula, ma'ana wanda suke bayan Muhammad Bazoum ɗin. To sai dai yanzu kuma za a iya cewa ta canza, ana ganin waɗancan manyan sojoji ma'ana sun rinjayi waɗannan na wato wanda suke ɓangaren mulkin farar hula ɗin kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To za mu yi bita ne dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Nijar, wanda idan kuka duba za ku ga abubuwa da dama sun faru a lokacin da shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya kama mulki. Wato Bazoum ɗin dai za a iya cewa tun daga lokacin da ya hau mulkin ne yake fuskantar ƙalubale ƙwarai da gaske. Da farko dai da aka zaɓe shi tamkar ma ba a san shi. To sai ga shi kuma yanzu mutane da dama wato sun dawo suna son shi, musamman ma talakawa. Yanzu kafin faruwar wannan al'amari a birnin Niamey an ga yadda mutane suka fito maza da matansu, ma'ana suna yin Allah wadai ko kuma suna yin adawa da wannan ƙoƙari wato da sojojin suke yi na kifar da wannan gwamnati. To a yanzu dai za a iya cewa komai ya riga ya kammala kamar yadda suka tsara. Domin kuwa sojojin sun riga sun kifar da wannan gwamnati ta Muhammad Bazoum, wanda kuma tabbas za a iya cewa wannan ba ƙaramar matsala ba ce ga al'ummar ta Nijar, duba da yadda mulkin soji yake da matuƙar zafi ga al'umma. To yanzu haka dai Nijar ɗin na ƙarƙashin wato sojoji kuma sun kafa dokar ta ɓaci. To mutane da dama kuma na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan lamari, duk da yake an yi zaman sulhu tsakanin shugabanni da dama wanda suka fito daga wato maƙotaka, wanda suke maƙotaka da ƙasar ta Nijar, wato sun tabbatar da cewa an yi iyayi, ma'ana an tattauna domin dai samun sulhu tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangaren sojoji da kuma su ɓangaren Bazoum ɗin. Amma dai za a iya cewa idan aka auna matsalar tsaron da take addabar ƙasar Nijar ko kashi ɗaya ba ta ɗauka ba na abubuwan da ke faruwa a Najeriya, kashi 1 cikin 100 ma wato ba ta ɗauka ba a cikin abubuwan da suke faruwa a ƙasashe irin su Najeriya. Amma sai ga shi dai yanzu sojojin suna kafa hujja ne da wato rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki da dai sauransu. To wannan su ne abubuwan da suke faruwa kuma suka janyo wannan dalili na yin wannan juyin mulki da waɗannan sojoji suka yi a yanzu haka, wanda ake ganin cewa akwai matuƙar damuwa ƙwarai da gaske Hakan idan tana ci gaba da kasancewa, za a iya samun damuwa da kuma matsala. Musamman ma za a iya cewa fargaba ce ga ƙasashen Afirka da dama wanda suke zaune lafiya kuma tsarin dimokuraɗiyya ɗin. A ɗazu-ɗazun nan ma dai shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ma'ana a ɗazu-ɗazun nan dai aka jiyo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana suka wannan lamari na ƙoƙari ko kuma yunƙurin da sojojin Nijar ɗin ke yi na kifar da wannan gwamnati ta Muhammad Bazoum. Wato kasancewar dai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni wanda suke jagorantar wato ƙungiyar nan ta Afirka, wato ECOWAS. Wato ƙungiyar ECOWAS dai za a iya cewa Tinubu ya zuwa yanzu shine ciyaman ɗinta. A wannan dalili yasa kuma yake Allah wadai da wannan al'amari da ganin cewa zai iya yinsa domin ganin ba a yi juyin mulki ba ko kuma wato ba a karya dimokuraɗiyya ba. To sai dai kuma za a iya cewa wannan kira da Tinubu ya yi bai je ko ina ba, sai gashi ƙasa da 'yan awanni kaɗan kuma sojojin sun aiwatar da dai abin da suka yi niyya. Yanzu dai haka sun aiwatar da abubuwan da suke son yi, domin kuwa kamar yadda muke ba ku rahoto cewa sun kifar da gwamnatin kuma sun kafa hujja da cewa rashin tsaro da kuma wato menene tattalin arziki da dai sauransu, irin wannan hujja da suka kafa. Sai dai kuma ana ganin cewa a ƙarƙashin mulkin sojin ma za a fi shiga wato tsamari da matsala ƙwarai da gaske. Yanzu haka dai ma'ana sun kafa wato dokar ta ɓaci cewa babu fita, ma'ana kuma babu zirga-zirga, kuma an kulle titunan jiragen sama da na ƙasa, wato dai gaba ɗaya babu wata zirga-zirga, ba sauka ba tashi. To kuma hikimar yin hakan shine kada a kawo wani ɗauki ko kuma wani agajin da za a iya yi wa ƙasar ta Nijar. Kuma har yanzu dai ba su bayyana wato makomar shugaba Bazoum ɗin ba ko kuma halin da yake ciki ko shi ko iyalansa. Duk da yake dai da farko kafin abin ya tabbata haka an tabbatar da cewa yana cikin ƙoshin lafiya. To sai dai fa yanzu a wannan yanayi babu tabbacin shugaba Bazoum ɗin wato yana cikin kwanciyar hankali da wato abin da ake gani kenan. To don haka dai yanzu wannan abin da ke faruwa kenan a cikin daren nan. Insha Allahu za mu ci gaba da bibiya a labaranmu na safe, kuma za ku ji wasu abubuwa da kuma dalilan da ya sa wato aka yi ma shugaba Bazoum ɗin juyin mulki. Kasancewar dai yanzu su wannan sojoji sun ba da tasu hujja ne wadda kuma ba mutane ba lalle ne su yadda da ita ba. Kasancewar ana ganin yin juyin mulkin ba ƙaramin kuskure ba ne da laifi. Wanda dai ya kasance jagoran wannan wato juyin mulki shine wani Ahmadu Usmani, wanda shine ya tabbatar ko kuma ya jagoranci yin wannan juyin mulki yanzu haka. To duka duka a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Za mu ƙara kawo muku a sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da suke faruwa wato a jamhuriyar ta Nijar, da yadda aka samu akasi tsakanin sojoji da kuma wato ɓangaren mutanen shugaba Bazoum ɗin.